Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun sake dawowa muna ci gaba da magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riko da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin miyagun abun da shaidan ya ruɗe mu a yau, kau da mu daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta cikin gudanar da addinin musulunci, hatta cikin karantarwa, hatta cikin yada hudubobi da karantarwa daga ɓangaren sashin ɗaliban ilimi ko mafi yawa an koma wani irin tsari. Maimakon mutum kaga yana buga misali da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga yazo yana buga misali da wani mutum a zamanin yanzu, wani mutum daban ba wanda ma ba ma alaka yake da addini ba. Maimakon mutum yanzu yana bayani akan jama'ar sahabbai, sai ga mutum ya wayi gari a yau yana ba da misalai ne kawai da wasu ƙungiyoyi a wasu gurare daban-daban da su yake alfahari. Wasu ƙungiyoyin ma an yi su ne don rusa addini ba tare da ankara ba, sai ga mutum kawai ya zo yana buga misalai da su, wadda hakan ba ƙaramin illa ba ne ga rayuwar addinin musulunci. Saboda mai an saki manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sake asali da komawa zuwa ga wani abu. Wannan shine abun da yau mafi yawa musulmai ake kai. Haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu kiyayi tafarkin shaidan, mu kiyayi tarkon shaidan, tarkon shaidan hatta cikin karantarwa. Lokacin da ya kamata ka buga wa mutane misalai da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah tabbatar ƙarara cikin Alkur'ani, radiyallahu anhum wa radu anhu, amma sai ka zo kana buga misali da wasu wanda su ma lalube suke, mafi yawan su ma suna gudanar da addini ne bisa jahilci da rashin tsari. Kaɗan ne masu ilimi a cikinsu, wasu kawai hamasa ce ta addini amma ba bisa tsari na addinin musulunci ba, ba bisa ilimi ba. Sai ka zo kana buga misalai da su, kana karanta tarihin su, ka ɗauko littafi ka sa aljihunka kana yawo da shi na tarihin ƙungiyar ƙasa kaza da tarihin ƙungiyar ƙasa kaza, wannan suka yi sama. Me yasa ba za ka koma ga tarihin sahabbai ba wanda su ne asali? Me yasa za ka saki asali ka koma zuwa gare shi? Saboda me? Ga wanda suka rayu kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda yana daga cikin aƙida ba su haƙoƙinsu wadda manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sahabbansa, ya faɗi matsayinsu. Ana amanatun li ashabi, ya ce wa ashabi amanatun li ummati, ni security ne ga sahabbaina, in ina nan sahabbai suna kan daidai insha Allah ta'ala, sahabbaina kuma su ne security ga al'ummata. Lokacin da aka ce sahabbai sun ƙare, an samu matsala. Duk da cewa Allah ya yi tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da manya-manyan malamai magabata wanda suka tsaya Allah ya kafa su suka yi wa addinin Allah aiki, rahimahumullahu ta'ala. Yaya za ka bar wa'incan mutanen ka zo kana ɗauko wasu mutane wanda kuke rayuwa tare kawai don sun yi wani abu wanda a ganin ka kamar burgewa ne? Addinin musulunci ba burgewa ba ne. Addinin musulunci shine qala Allahu qala Rasulullah. In shaidan ya raya ma burgewa da tunanin suwa ne da tsarin suwa ne da hamasa suwa ne shine addini, to ka sake reshe ka kama ganye. Dewa daga cikin mutane a yau, wallahi wani sa'i muna komawa zuwa ga tunanin mutane hatta wajen karantarwa. Shi yasa malamai suke cewa malamai masu karantarwa da kiran mutane zuwa ga addini suna iya zama kashi uku. Akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul hukuma. Duk shaidan ne ke raya wa mutane. Ulama'ul umma shaidan ya gama da su. Malaman jama'a, shi kullum tunaninsa me zai faɗa jama'a su yadda da shi, me zai faɗa jama'a su yi kabbara su yi farin ciki. In ya karanci inda mutane suka dosa, in wani gwamna ne a garin su ba sa so, sai caccaki gwamnan, shikenan su kuma sai zo suna ce ha abba ai muna son wane, muna son wane. Ka saki manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma tunanin burge mutane, baka da lada a gurin Allah. Mu ji tsoron Allah akan wannan. Shedan ya yi rinjaye da mu. Wace a wani bayi da tsoro, wani bayi da kwaɗayi, wani ba yana cikin wannan, kuma wannan gwamnan shine zai lallabe shi, sai zo mun saka a kwamitin kaza, zo mun saka a kaza, zo mun saka a kaza. Da ka caccake shi, ka zo ka karɓi kuɗin sa. So da ka an samu jarrabawa, kuɗinsa ya halatta abin da ka faɗa dafa, me ka faɗa jiya? Don kawai jama'a sun taru da kai sai ka zama alimul umma, malamin al'umma. Abinda al'umma suke so shi za ka yi, ba abinda Allah yake so ba. Ko al'umma su yadda faruwanka da maganan a'a suna son gwamna ko ba sa son gwamna. Wani kuma in ya zo za ga shi kuma gaba ɗaya wato Ulama'ul hukuma ne. Na biyu kenan. Na farko ulama'ul umma, wannan shaidan ya gama da su. Malaman jama'a, su me jama'a suke so su faɗa don jama'a su yi kabbara, ko ina yaje a rinka cewa kai wannan malamin shine namu, in an kira sunansa a yi kabbara a yi abu. Wannan ba shine tsira ba, ba shine tsira ba. Tsira shine riko da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba a san ka ba, ko duk kowa ba bai san ka ba, Allah ya san ka min fauki sab'i samawa, domin kana neman yardar Allah ne. Kar shedan ya ruɗe ka, ka nemi yardar Allah. Wallahi kar kowa ya san ka a duniya, ba damuwa bace. Kam min ulama wa dawawinul ilm, manya-manya daga cikin malamai wanda suka rubuta ilimi ake amfanuwa da iliminsu, sun rasu sun bar duniya ba wanda ya san su, amma ana amfanuwa da ilimin su insha Allah ila yawmina hadha wa ila yawmil qiyamati bi iznillahi ta'ala. Za a amfanu da ilimin su kuma za a gansu ranar tashin alkiyama. Akwai auliya'ullah, shine Sheikh Imam Sa'adi rahimahullahu ta'ala yake cewa inna Allah akhfa wilayatahu fi ibadihi fala tahqiranna ahadan min ibadillah. Allah ya ɓoye walittakansa a cikin bayinsa, kar ka rena wani daga cikin bayin Allah. Allah ya ɓoye walittakansa a cikin bayinsa, baka san waye wannan ba. Amma wai mutane su zo su ne kai ne, su ne ma'auninka, ko cikin karantarwanka, ko cikin wa'azinka, ko cikin hudubanka. Ko bari mutane za su zo su kawo ma labari, su zo gidanka su zauna, malam yau fa ya kamata a yi caccaka, malam yau fa ya kamata a yi caji. Awam jahilai su ne shugabanni, su ne jagororin malami, su ne za su gaya ma mai za ka faɗa, a yi caji don biyan bukatarsu, ka ce za ka samu lada a gurin Allah. Suna kabbara suna ziga ka, gobe a samu fauda. In ka dawo ka ce abin da muka yi kuskure ne, su ce kai ma imaninka ya yi rauni, su koma suna yaƙanka. Don haka mu ji tsoron Allah. Wallahi shaidan ya mana illa a wannan ɓangaren. Da yawa daga cikin masu karantarwa suke karantar da ilimi, suke karantar da mutane, suna tara mutane, sun fada cikin halaka don neman yardar mutane. Wallahi mu ji tsoron Allah. Allah ya kare mu. Allah ka tabbatar da diga-digan mu akan gaskiya. Ya Allah, in muna kan kuskure, Allah ka ganar da mu, ka ba mu ikon gyarawa. Mu ji tsoron Allah. Wannan ulama'ul umma kenan, shedan ya gama da su, ya kafa tarko sun shiga. Allah ya kare mu. Akwai ulama'ul hukuma, su ko malaman hukuma ne. Malaman hukuma su duk abun da za su faɗa hukuma ta ji daɗi, ko su da hukumar ko su da jama'a, su lallaba duk abun da hukuma suka yi na rashin adalci ko na rashin gaskiya, suna tare da su saboda abun da za a samu na biyan buƙatar rayuwar duniya. Wannan ulama'ul hukuma kenan. Su kuma shaidan ya jarrabe su ta wannan ɓangaren, ba su da lada a gurin Allah. Allah kiyaye mu. Don haka za a je gurin ko gwamna ko shugaban kasa ko sanata ko chairman na local government ko commissioner ko minista ko wani abu, ta mun san yadda za mu gaya wa jama'a, saboda haka wannan kar hankalinka ya tashi, za a abun nan ya ba da kuɗi, ko kuma mun san yadda za a yi, za a zaɓe ka, za mu sanar a masallaci, ko za mu yi abun nan, ba tare da cewa aikin Allah yake yi ba, ba tare da cewa mutumin kirki ba ne shi, ba tare da cewa gina addinin musulunci yake yi ba, amma an zo da rai saboda wani kuɗi da za a karɓa. Kai wani ma ba musulmi ba ne, amma an karɓi abun da ake so a gurinsa saboda kawai tunanin rayuwar duniya. A zo ana yi wa mutane jama'a, a yi wanka da wani abu, a yi wa mutum wanka, a yi masa ado, a yi faɗi kaza. Mutane kawai saboda su ba su da bakin mimbari. Kai ne mai bakin mimbari, kana gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saki manhajinsa, ka koma bambadanci, ka koma roƙo, ka koma amma a hikimance, kana juya magana, kana wasu abubuwa, kana muzurai, wai kai gwamnati ta yadda da kai. Don haka amma ulama'ul milla su ne malamai na ƙarshe, malaman Allah kenan. Ulama'ul milla ba su damu ba ko jama'a su yadda, ko hukuma ta yadda, ko kas su yadda, ko hukuma kar ta yadda, su ne za su faɗi gaskiya ba tare da wuce gona da iri ba. Ba a yadda a hau mimbari a caccaki shugabanni ba. Wannan ba manhajin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba manhajin salaf ba ne. Dukkan managartan magabata salafus salih sun hana wannan, ba su yadda da wannan ba, kuma ba wai don tsoron hukuma ba, ba kuma don kwaɗayin abun da yake hannun hukuma ba, a'a, don tsoron Allah, don kawai haka manzon Allah ya koyar, shi yasa suke tsayawa akan wannan. Ko abun yayi ko bai yi ba, wallahi yayi daidai, saboda tsarin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, tsarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarin magabata, managartan magabata. Akan wannan a ɗauranka, akan wannan ka jira har Allah ya kawo ajalinka, kana riƙe da tafarkin Allah, bin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da neman yardar mutane ko neman yardar hukuma ba. Ka tsaya kawai ka nemi yardar Allah. Wannan shine mutum ya samu tsira.
Amma duk wanda kaga zai caccaki hukuma don ta kira shi ta san da shi, dama da ka fara caccakan hukuma yanzu za ta san da kai. Ya ce to yanzu ya zamu yi da shi, ya kamata a kira shi a bashi guri kaza, ko a sa shi a guri kaza, ko a rinka yi masa kaza. Shikenan ka samu biyan buƙata, jama'a sun abu nan, shikenan ka samu jarrabawa kuma a gurin jama'an da kai domin su. In kuma ka ce a yabon jama'a yabon hukumar zaka biye, to wata ran ba ita bace, ya za ka yi? Wata hukumar idan ta zo sai ce to tunda da waccar kai to, amma in kai na Allah ne, kowace hukuma ta zo, ko kafira ko musulma, baka da matsala. Sai dai burinka kawai musulmi a samu musulmin shugaba wanda zai yi adalci, kuma ba za ka kasa faɗin a yi adalci ba ko ga waye shugaba, amma bisa usulubi na gaskiya, bisa usulubi da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ka hau minbari ka caccake su ba. Munasahatu wulatul amr yana daga cikin manya-manyan ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su gushe suna cikin alheri ba matuƙar suna yin nasiha ga shugabanninsu. Amma ya ake nasiha ga shugabanni? Malamai sun yi bayani. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, dukkan a'imma su Imamu Sufyan, su Imamu Bukhari, da manya-manyan malaman hadisi da malaman ilimi da malaman fiqh da kowa sun yi magana, sun faɗi tsarin yadda ake yi wajen nasiha ga wulatul amr. Za ka yi musu nasiha wani sa'i ta hanyar rubuta musu ka aika musu ba tare da kowa ya sani ba, wani sa'i ta hanyar, musamman a zamanin mu yanzu, waya kawai kai da shi in kana da daman yin haka. Ko ba dole ba ne sai kowa ya yi wa wani nasiha ko ya yi wa shugaba nasiha. In wasu sun yi kawai sun isan maka, falillahi alhamdu wal minna. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ta ko ta bakin waye ta fito, ba sai ta fito ta bakin kowa ba. Amma shaidan ya dabaibaye mu a yau, mun saki manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka zama daga cikin ulama'ul milla, la takun min ulama'il umma wala min ulama'il hukuma. Kar ka zo kana bambadanci don hukuma ta yadda da kai, nemi yaddar Allah. Kar ka zo kana caccakan hukuma don jama'a su yadda da kai, nemi yaddar Allah. Nemi yaddar Allah. Ka riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Caccakan hukuma ba zai kawo komai a cikin jama'a ba sai fauda da faɗace-faɗace da hayaniya da rena manya da rena tsari da sauransu. Wannan shine abin da zai kawo. Sannan bambaɗanci da yabon hukuma da wasu abubuwa ta yadda za a wuce gona da iri, wannan ba zai kawo komai ba illa kawai ƙara lalata hukuma din da rashin adalci da tabbatar da zamba da zalunci a doron ƙasa. Abun da yake kawai daidai shine kira zuwa ga tafarkin Allah bisa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da bin tafarkin shaidan ba. Amma a yau jama'a da yawa an sake tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da irin tunaninsa. Allah subhanahu wataala ka azurta mu da ikhlasi, ka samu riƙe daidai. Wannan shine ta'atuhu fi kulli ma amar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Sannan na gaba, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka so manzon Allah sama da komai, sama da komai, sama da kowa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai na zama ni na fi soyuwa a gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da ‘ya'yansa da iyayensa da ma dukan mutane gaba ɗaya. Ma'ana ba za ka nemi yaddar wani, shaidan ya rinjaye ka ka bi yaddar wani saɓanin yaddar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu san wannan, wajibi ne mu yi aiki da wannan, wajibi ne mu yadda da wannan, wajibi ne mu kula da wannan, mu san Allah, mu san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu guji tafarkin shaidan. Wallahi mu guji tafarkin shaidan cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu wuce gona da iri, mu saba da tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina sahabbai akai suka rayu akai. Cikin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu taka tsantsan, mu bi inda ya dace. Cikin bin, wato cikin nisantan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, mu yi taka tsantsan, mu lura da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Cikin mu'amalantan jama'a mu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu lura da harkar shaidan, ko cikin karantarwa, ko cikin karatu, ko cikin aiki, ko cikin abun da muke faɗa, ko cikin abun da muke aikatawa, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi haƙuri da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mata takunu ala minhaji awwalikum wa tasbiru an hawa dunya kama sabaru. Wai yaushe za ku zamanto kun bi tafarkin magabatanku ne, ku yi haƙuri akan rayuwar duniya kamar yadda magabatanku suka yi haƙuri akan rayuwar duniya? Suna son duniya amma suka haƙura, ba don kuma ba, don neman yardar Allah. Yaushe za mu bi wannan tafarkin? Yaushe za mu yi koyi da su? Yaushe za mu yi taka tsantsan? Yaushe za mu kula? Yaushe za mu san me muke yi? Yaushe za mu gane menene abin da ake so mu yi? Don haka in an ce Muhammadu Rasulullah, wa'innan kalmomi guda biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suna daga cikin manya-manyan, su ne ma ƙashin bayan rayuwar gaba ɗaya ta duniya da lahira, su ne tauhidi. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wannan shine tauhidi. Babu wani abu siwa zalik. Kuma bayan haka, idan muka ce a'a, wani abu samu yi namu na tsarinmu, musamman tsarin da ya yi karo da wannan manhajin da muke bayani a kansa, to fa mun samu matsala, mun samu matsala. Haka mu mai da hankali, mu yi abin da yake shine daidai, mu guji inna shaitana lakum, mu lura Allah yana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace, mu nisanci tafarkin shaidan, mu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya samu dace, kurakuran mu Allah ya fi mana, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya gafarta wa iyayenmu, ya haɗa mu da su cikin aljanna firdaus, ya ga ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu da iyalanmu da zuriyar mu akan gaskiya. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟